Kwamitin na NPC ya gudanar da wannan taro ne a birnin tarayya Abuja don yin jan kunne ga 'yan takara masu yi magana da yawunsu da kuma magoya bayansu da ke amfani da kalmomi mara daɗin ji da su guji ci gaba da yin furuci da ka iya jawo rashin zaman lafiya a lokacin zaɓen watan Fabrairu mai gabatowa da ma bayan zaɓen, ta hanyar bayyana manufofinsu ga masu jefa ƙuri'a a maimakon yin zage-zage na cin mutuncin juna. A yayin taron an tattauna muhimman batutuwa da suka jibanci samun mafita ga koke-koken 'yan takara, yin adalci ga dukkaninsu da kuma tabbatar da cewa an gudanar da sahihin zaɓe ta yadda dukkan 'yan ƙasa za su yi alfahari da shi, kamar yadda mamba a kwamitin NPC kuma shugaban gidan talabijin na Channels, Dr. John Momoh, ya shaida mana.
The main objective is for us to be able to come together as Nigerians and ensure that the electoral process is one that we'll be very proud of.
Kazalika a yayin taron an ɗan sami gama sakamakon yadda kwamitin ya ƙi baiwa wasu 'yan takara dama su yi jawabi saboda rikicin cikin gida da suke fama da shi, inda aka ba su dama da su sasanta tsakanin su kafin taro na gaba, kamar yadda mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar tsagin jam'iyyar ADC, Ahmad Buhari, ya bayyana.
To mu kam mun yarda da cewa babu yadda za a samu ci gaba in ba tare da an bi adalci. Yanzu da muka fara magana, aka nuna cewa fatin mu na wato akwai crisis ɗin chairman da lokacin shi ya riga kure, wanda aka ce ya fita, kotu ma ta riga ta sauke shi. Amma kuma da muka fara magana, General Abdulsalam Abubakar ne nuna cewa party na da matsala, saboda hakan nan ba za a ba mu mu yi magana. To irin wayannan ƙananan abubuwa suke dan tada damuwa kafin lokacin zaɓe. Organizers kamar irin su INEC da kuma kwamitin na zaman lafiya ya kamata su ma su yi adalci yadda ya kamata. In suka yi adalci, ba abin da zai faru. In Allah ya za a yi abin a kwanciyar hankali.
A nasa ɓangare, ɗan takarar jam'iyyar Action Alliance, Dr. Hamza Al-Mustapha, ya yi ƙarin bayani akan abin da ke faruwa a cikin jam'iyyar su.
A jam'iyyata a gaskiya babu matsala tsakanin abin da kotu ta ce da kuma tsakanin girma da hukumar zaɓe take da shi. A yanzu haka zan ce kwana ɗaya biyu za ki ji cewa an gama. To daga sun gama an sa stamp, ina ganin Monday ko Talata shine za mu shiga hanya. Amma in ba mu magana an tantance wannan ba a shari'ance, to mun yi kuskure. Fatan mu shine a yi wa kowa adalci, shi yasa ban fita ba. Fita ta ba ta da kyau in ba a yi wa kowa adalci ba. Ni na gaya miki, waɗansu na cewa lokaci ya ƙare, amma a kwana 21 a namu lissafin za mu iya kara ɗaya Najeriya da hikima. Fata na shine a yi shi cikin zaman lafiya, a yi shi a tsarin doka, a tsare haƙƙin mai kaɗa ƙuri'a, haƙƙin talaka, musamman wanda suke karkara.
Gudanar da wannan taron dai baya rasa nasaba da irin furuci mara daɗin ji da 'yan takara da magoya bayan su suke yi a yawancin lokacin jawabi idan suka je gangamin yaƙin neman zaɓe, inda limamin ɗarikar Katolika na jihar Sokoto, Bishop Matthew Kukah, ya yi kira ga 'yan Najeriya su guji yin faɗa da juna a daidai wannan lokaci.
Muna kiran 'yan Najeriya da babban murya, wannan ƙasar mu ce, ba wani zai gyara mana ba, mu za mu gyara ƙasar mu. Allah ya ba mu abubuwan da muke buƙata don mu ji daɗin zaman mu. Muna kira ga manyan mutane waɗanda Allah ya ba su iko su tabbatar da cewa zaɓe ba abin fada ba ne.
Ita ma ƙungiyar Compatriot da ke da mambobi a duk sassan Najeriya, ta bakin mamba Dr. Hakim Baba Ahmad ta